Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware gidan gawa. Wanda marubuciya Mrs Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tamkar yanzu ne Deborah ke faɗa min kalamanta. Na karɓe zobena, ba zan kuma ba ki shi ba sai ranar da kika ɗora ƙafarki a Victoria Falls. Idona na lumshe, daga bisani na miƙe a haka. Ina zuwa daidai murfin mota ya buɗe da kansa. Ina jin idanun mutane a kaina, a hankali na fara sauka ina taka matattakalar motar har na sauka. Sai a lokacin na buɗe idona na shaƙi iskar da ke kaɗawa mai gami da guguwa. Sannan a hankali garin ya washe, haske ya bayyana, ido na baza ina kallon garin, wanda ƙirar zubinsa ya bambanta da sauran garuruwan duniya. Tamkar an ɗauko shi ne an ɗora haka yake a tsare reras. An masa ado da ƙawa da wasu ƙarafa kamar na zaiba. Ina ne nan kuma? Wace duniya muke jama'a? Ikon Allah! Ji wani gari kamar an yi zanen wasan yara da ake nunawa a TV. Ta ina za mu fara jama'a? Su ne zantukan da ke fitowa daga bakunan mutane, ni dai ina tsaye ina sauraron bugun zuciyata da ke sauya taku. Ayodele, na ji muryar Fatima a bayana, ban juyo ba haka ban amsa ba. Ina ne muke? Kin ga abin da ya faru da ke kuwa? Na buɗe baki zan yi magana kenan, direba ya ba da umarnin kowa ya koma cikin mota. Haka muka shiga muka zauna, mutane sai kallo na suke. Mun yi tafiya mai ɗan nisa sannan muka shiga cikin garin. Gadan-gadan, babu abin da ya fi bani mamaki sai shigar mutanen garin sak da irin wacce na taɓa ganin hoton Mamma da ita. Wato ba sa saka kaya normal, sai wani abu mai kamar walki iya gwiwa da kuma ƙyallen da zai rufe ƙirji. Gashin kansu kuwa a dunƙule yake ba a kitsa shi ba. Motar ce ta kuma tsayawa da kanta yayin da mutan gari suka yaɓe ta tare da fara bugunta. A dole direba ya buɗe ƙofa mutane suka fara sauka. Gilashin motar tuni sun fasa shi, direban da ke jan mu ne ya je ya yi musu magana, yana musu alama da su dakata da abin da suke. Tamkar waɗanda Allah ya aiko su haka suka fara jibgarsa. Raina ne ya yi mugun ɓaci, zuciyata ta yi baƙi ƙirin. Da azama na je, ni kaina ban san me ya shige ni ba, amma haka na fara farautar su ina yin watsi da su. Da na mari wani sai dai ya suma, sai duk sauran suka ja baya tare da nufar shi. Likitoci abokan tafiyata kuwa tuni duk sun koma mota, ashe cikin ƙaraji na fara yin magana mai cike da tsawa. Nan ƙasata ce, don haka babu wanda ya isa ya taɓa baƙo, sannan kuma ya kwana lafiya. Na haramta muku wannan banzar al'adar. Na furta ina kai wa iska naushi. A can cikin masarauta kuwa, sa'ilin da Ayodele ta yi marin farko wanda ya sumar da mutum, sai da Sarki Lasi ya dafe saitin zuciyarsa, yana mai furta, Ayodele, tabbas ta shigo garin nan, ku tashi ku taho min da ‘yata. Ayodele na. Duk a rikice yake, sai da ‘ya'yansa suka kwantar da shi, tuni kuma sarkin fada ya haɗa maƙarrabansa suka nufi hanyar shigowa gari. Ina ƙoƙarin komawa mota na ji murya kamar saukar aradu. Gimbiyarmu, Gimbiya Ayodele, ras dadam. Haka na ji wani irin bugun zuciya haɗi da wani karsashi na ratsa ɓargona. Ido na lumshe, daidai nan wani sautin kiɗa ya tashi wanda duk mai hankali zai iya rera taken waƙar yadda komai ke fita cikin salo. Albishirinku ‘yan garin nan, ga gimbiyarmu, sarauniyarmu, gimbiyarmu, gimbiyarmu, sarauniya mai jiran gado. Kan ka ce wani abu tuni duk sauran mutan garin sun yi da'ira, jikina har rawa yake yana ciccira. Kamar da wasa sai ga ni a gidan sarki tare da jagorancin dogarai. Tsaye na yi cak kamar wacce aka yi ma iyaka ina kallon ahalin gidan, waɗanda duk suka yi tsattsaye kowanne da murmushi kan fuskarsa. Taka lafiya ‘yar Sarki Lasi, jikar Sarki Akbar. Madadin basarakiya Deborah, ki daɗe ki yi ƙarko ranki shi daɗe, barka, barka da dawowa gimbiya mai jiran gado. Wani maroƙi ne ke faɗar haka yayin da wasu ke busa. A gabana aka kada baƙin ɗan akuya baƙi ƙirin cikin wani faranti aka tsiyaye jinin. A gabana aka ajiye shi, hakan ya sa na fitar da takalmina na hau kan farantin.
Tamkar wani jirgi haka ya tashi da ni sama, bai ajiye ni ko'ina ba sai gaban wani dattijo mai farin gemu. Ya miƙo min hannu, ina kallon cikin ƙwayar idonsa na ɗora hannuna kan nasa. Tashin hankali, wasu irin abubuwa ne suka fasa tafin hannuna suna shiga ta. Girr haka nake ji kamar lantarki na ratsa ni. Har wani caji nake ji gangar jikina na ɗauke ina jin sabbin abubuwa na shiga ta. A dole na rintse ido, ashe nan ɗin ma sabon bidiri ne. Duniyoyin tsafi mabambanta ne ke ta wucewa ta madubin idona tamkar fayafayen kaset. Sama da minti 10 muka ɗauka a haka, bisani na ji tsit. Sai a sannan na buɗe idona waɗanda tuni sun fara min zafi. Ya sakar min hannu yana mai cewa, "Barka da zuwa shalelena." Na saki wani murmushi, ba sai an faɗa min wannan shi ne mahaifina ba. ‘Yan uwana suka yi ta rungume ni, masu aure suna min barka da zuwa, har mamaki nake yanda suke so na alhalin ban rayu da su ba. Tamkar wata baby haka mahaifina ya zaunar da ni a kusa da shi, hannuna na cikin nasa. Wannan ita ce uwarku babba, ana ce mata Anna babba, sai mai bi mata Anna ƙarama. Sarki ya faɗa bayan duk kowa ya watse sai ahalin masarautar kawai. Gaishe su na yi, duk suka amsa min cikin sakin fuska. Ki tashi ki je ɗakinki ki yi wanka sai ki ci abinci. Cewar Anna babba tana mai kamo hannuna. Fuskar sarki na duba wacce ta shiga damuwa tun lokacin da ya gabatar min da matansa. Na miƙe na bi bayanta, wani ɗaki ta kai ni ta ce, tun ranar da kika fara jinin farko sarki ya saka aka gina wannan ɗakin da sunanki. Sannan a kullum ana share shi a gyara tare da tsumayen wannan ranar. Cikin yarensu take magana wanda tun shigowata garin na ji harshena ni ma ya karye ya koma irin nasu. Wannan gadon baccinki ne, in kuma kina son hutawa da rana ga inda za ki kwanta. Wannan kayan adonki ne, zuwa anjima za a kawo miki waɗanda za su dinga yi miki hidima. Ta sake faɗa, sai dai tun kafin ta rufe bakinta sai ga sarki ya shigo, bayansa kuma wasu mata ne biyu sanye da wasu kaya kala ɗaya, fari da baƙi. A gabana suka zo suka durƙusa suka kawo gaisuwa, Anna ta fita, sarki ya ce za su taya ki wanka su shirya ki cikin sabbin kaya. Kai kawai na jinjina masa, shi ma ya fita. Ina tsaye ina kallon ikon Allah yadda suka fara raba ni da kayan jikina tare da kai ni wani shamaki. Duk yadda na so su fita su bar ni, amma sai da suka taya ni wankan. Bayan mun fito suka shafa min mai tare da min kwalliya da baƙin kwalli. Kayan da aka saka min, duk da dama can ni ba ma'abociyar sa manyan kaya ba ce, amma waɗannan sai na ji tamkar tsirara nake. Awarwaro suka cika min da dukkan hannuwana da kuma sarƙa a ƙafa, sai na dawo kamar wata 'yar tsana. Turaren da aka shafa min kuwa ko rantsuwa na yi ba zan mutu ba. Irin na jinsin aljanu ne don sam bai da ƙamshi normal. Sarki ne ya sake shigowa, wannan karon kuma shi da wasu maza ne biyu. Na shaida ɗaya daga ciki don shi ne ya min jagora zuwa masarauta. Ga mamakina sai na ga duk sun zube a gabana suna kwasar gaisuwa. Fuskar sarki ɗauke da annuri yake gabatar min da su. Wannan shi ne sarkin fada, wannan kuma shi ne bafade, shi zai dinga ba ki shawara a kan duk abin da ya shafi mulki. Kallon su na kuma yi, dukkansu sun haura shekara 50. Sarki na gama jawabi suka miƙe tare da fita. Kamar wata abokiyarsa ya kama kafaɗata zuwa wani ɓangare. Ya zaunar da ni kan kafet ɗin fatar damisa. Ruwa ya tsiyaya a cikin tafin hannunsa sannan ya fara shayar da ni. Sai a lokacin ma na tuna wata aba wai ƙishirwa. Bayan na sha ruwa ne ya gabatar min da abinci wanda ko kashe ni za a yi ba zan iya faɗar sunansa ba. Yanda a ido bai da kyau haka ma a baki sam babu daɗi, amma haka na daure na ci. Ina mamarki? Ya tambaye ni lokacin da ya kai min wata lomar a baki. Sai da na haɗiye na ce tana gida na bar ta. Tana lafiya ko? Da me take kama yanzu? Na san ta ƙara manyanta. Ya faɗa cike da jimami, alamun ƙasan zuciyarsa na fesar da raɗaɗi. Ina da hotonta a wayata, na ba shi amsa, mu gani. Ya faɗa cike da zumuɗi. Na waro ido na ce na bar jakar a mota, sai kuma na miƙe da mugun sauri. Sarki ya riƙo hannuna ya ce zauna mana, zan sa a kawo miki. Ina son ganin abokan aikina, na bar su can a titi, ina gudun mutanen garin nan su cutar da su. Na faɗa ina ta ƙoƙarin tafiya, amma sarki ya riƙe ni ya ce suna can masauki fa. Sarkin fada bai bar su haka nan ba, sai da ya shimfiɗa musu matakan tsaro. Ko ƙuda bai isa ya taɓa su ba da niyyar cutarwa. Na ji ajiyar zuciyar farin ciki, ina jin hankalina ya kwanta. Na koma na zauna, sarki na ta yi min hira.
Wacce rabinta labarin masarauta ne da yadda ake gudanar da mulki. Sai na ji sam ni ban da ra'ayin mulkin rashin adalci, ta ya za a ce mayu sun fi daraja da ‘yanci a kan sauran normal mutane? Fahimtar haka ya sa sarki ya ƙara da cewa haka al'adarmu take. Ke ma in kika hau karagar mulki haka za ki martaba ‘yan uwanki. Ni ba mayya ba ce. Na faɗa da sauri. Shiru ya yi yana kallon cikin idona, bisani ya ce je ki kwanta ki huta. A'a, ina son zuwa gun abokan aikina. Babu damuwa. Na so ki huta amma bari na sa a miki rakiya zuwa can. Ya faɗa tare da wanke hannunsa sai kuma ya miƙe. Bakina ya goge min sannan muka fito. Saurayin doki aka kawo, na kasa hawa don ni tsoro nake ji, a dole muka tafi a ƙasa. Duk da kuwa hakan bai yi wa sarki daɗi ba. Rakiya na samu ta kusan mutum 10, ciki kuwa har da masu min hidima. Muna shiga gun idon kowa ya dawo kanmu. Can na tsinkayi Fatima da Aisha, suna ganina suka nufo ni. Cike da mamaki suke kallo na. Iye! Wai ke ce cikin shigar arna? Mene ne haɗinki da su wai? Kawai sai muka ga sun ja ki sun tafi da ke, wallahi duk hankalinmu ya tashi. Ga shi babu wata ballantana mu waya ballantana mu kira su Dr. Jalil mu sanar da su. Cewar Fatima. Aisha kuma ta ce da dukkan alamu dai kuna da alaƙa da mutanen garin nan. Dubi yadda kika saje da junanku. Wallahi ni in ba don Fatima ta ce ke ce ba da ban gane ki ba. Cikin yaren Hausa na ba su amsa da i, nan garinmu ne. Ni 'yar sarkinsu ce. Sai duk suka waro ido. Daga can cikin gungun likitoci aka ji wata na kururuwa. Da mugun sauri na isa can sai na ga ashe ruhinta ne wani ya damƙe. Cikin waɗanda suka min rakiya na duba. A natse nake kallon su har na yi nasarar cafko mai laifin. Wato ɗaya daga cikin mazan ne. Zo nan, na faɗa a tsawace. Jikinsa na rawa ya ƙaraso, hannu na tara masa ba tare da gardama ba ya miƙo min abin da ya riƙe. Na daki ƙirjinta, nan da nan ta fara aman wasu ƙananan ƙwari. Duk sai sauran mutane suka tsorata da ganin wannan lamari. Cikin bayar da umarni na ce, Sarkin fada, ina so a fitar da su daga wannan yankin cikin ƙoshin lafiya. Ko ƙwarzabe kar wanda ya samu. Sarkin fada ya ce ranki shi daɗe, sarki ya ce sai nan da zuwa jibi ko za a bar su su tafi. Yanzu nake son a fitar da su. Kana dai ganin abin da ya faru a gaban idonka. Ina matakan tsaron da aka ce kun shimfiɗa? Ranki shi daɗe, ba don tare da ke muka shigo ba, wani maye bai isa ya ƙetaro nan ba, amma ki yi haƙuri har zuwa jibi ɗin kamar yadda sarki ya ce. Ok, na ji, amma zan kwana a nan, ku je ku sanar da shi. Sannan shi wannan ku hukunta shi. Na faɗa cikin ɗaga murya, a dole duk suka fice suka bar ni. Nan fa aka yanyaɓe ni kowanne da kalar tasa tambayar. Fatima ta ce, wannan yaren fa me kuke faɗa? Ban ba ta amsa ba sai janta da na yi gefe muka samu wuri muka zauna. Aisha ma zuwa ta yi ta zauna. Labarina na soma ba su tiryan-tiryan da duk irin abubuwan al'ajabin da ke faruwa da ni har zuwa yanzun da muke zaune. Muna nan zaune sai ga mai martaba ya iso. Ina ganinsa na miƙe tsaye, da isowar shi jawo ni ya yi jikinsa sannan cikin yare ya ce, ban gane me kike nufi ba. Kina nufin ki zauna nan cikinsu? Kin kuwa san matsayinki? Ke ɗin 'yar sarki ce mai jiran gado. Nan ba da jimawa ba za a ɗora ki kan karagar mulki. Shi ne kuma har kike tunanin zama cikin bare? To ban lamunta ba. Irin wannan sai ki sa ababen bauta su yi fushi da mu. Ba zan iya barin 'yan uwana su ɗaya a nan ba. Ai sai a cutar mu da su. Kana dai ganin a tsorace duk suke a nan. Babu wanda hankalinsa ke kwance. Na lura kuma mutanen garin nan kansu kawai suka sani. Tsakaninsu ma cin junansu suke. Babba sai ya haɗiye ƙarami tamkar dai rayuwar dabbobi. Ina so a fitar da su daga wannan yanki su koma can bakin mararraba. Ayodele, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ababen bauta a yanzu haka cikin murna suke suna zaga gari tare da zuba masa sabbin abubuwa. Muddin suka fita za su iya taka doka, don su ɗin ba 'yan asalin nan ba ne. Shiru na yi na wani ɗan lokaci bisani na ce ka tabbata in suka tsaya a nan babu wanda zai cutar da su? Sarki ya ce i, in sun kiyaye dokoki ba. Wane iri kenan? In dare ya yi kar wanda ya sake fitowa wajen tsakar gida, su yi zamansu a ɗaki. Sannan ko an bubbuga musu ɗaki kar wanda ya yi magana ballantana ya buɗe.
In sun yi wannan shi kenan? Ya jinjina min kai alamun tabbatarwa. Na kuma cewa, amma ɗazu ka ce min an saka matakan tsaro a nan. Ayodele, ki yi abin da na ce kawai. Na fuskance su cikin ɗaga murya na zayyane musu dokokin zaman garin nan. Kamar yadda kuka fahimta, nan garin yana da matuƙar haɗari, to dole ku yi taka tsantsan domin tsira da lafiyarku. Da zarar duhu ya shigo duk ku koma cikin ɗaki, kar ku sake ku fito. Kar ku fito har sai gari ya waye ya yi haske. Ku kula don Allah, ban so ko farcen mutum ya rasa. Bayanin da na yi musu sai ya sake jefa su cikin tashin hankali, amma na yi ta amfani da lafuzan tausasa musu masu ɗauke da tabbaci ne har na yi galaba a kansu. Ban bar gurin ba sai da na tabbatar duk kowa ya samu wurin da zai kwanta da kuma abin da zai ci. Na so Fatima da Aisha su biyo ni, sai dai babu hali, a dole na biyo mahaifina. Muka dawo masarauta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.